Harin da aka kai kan cibiyoyin bayanai na Amazon Web Services (AWS) a Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ya nuna sauyi a fili a yadda Iran ke tafiyar da wannan yaƙi. Wannan yaƙi ba ya taƙaita ga sansanonin soja ko wuraren mai kawai ba. Iran ta faɗaɗa filin daga zuwa fannin fasaha da tsarin tattalin arziki. Rahotanni da aka tabbatar sun nuna cewa hare-haren jiragen sama marasa matuƙa na Iran sun kai hari kai tsaye kan cibiyoyin AWS da dama a UAE da Bahrain, lamarin da ya jawo katsewar ayyuka, gobara da kuma tangarɗa ga ayyukan cloud. Wannan mataki na da tsari na musamman. Waɗannan cibiyoyin bayanai ba su da cikakken tsaka-tsaki, suna tallafawa tsarin kuɗi, sufuri, da kuma fasahar basirar na'ura ta AI. Kuma a wasu lokutan suna da alaƙa da ababen more rayuwa da ke taimakawa ayyukan Amurka. Ta hanyar kai hari kansu, Iran ba wai kawai tana mayar da martani ba ne, tana kai farmaki ga tsarin da ke tallafawa abokan hamayyarta. Saƙon a bayyane yake: idan aka tilasta yaƙi, Iran ba za ta tsaya ga wuraren hari na gargajiya ba, za ta faɗaɗa zuwa wuraren matsin tattalin arziki da na dijital inda tasiri ya fi faɗi kuma ya fi zurfi. Haka kuma, wannan ya nuna wata rauni: ƙasashe kamar Amurka, Birtaniya, Jamus, Faransa da Japan suna dogaro sosai da tsarin cloud. Hari kan irin waɗannan tsarin ba ya shafar ƙasa ɗaya kawai, har ma yana girgiza hanyoyin sadarwa na duniya, kasuwanni da ayyuka. Ma'anar abin a fili take: Iran ta nuna cewa yaƙin zamani ba kawai batun ƙasa ko iyaka ba ne, yana kuma game da lalata tsarin da ke ba da ƙarfi ga tasirin duniya. Sayyida Khadija Hussaini Dukku daga SK Press.